Wallahi lazim, abin mamaki baya ƙara dukkan wani tafarkin da ba tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne. Yanzu wannan da Allah ku ba ku gani daga ina suka bantaro mana shi. Ko dama ya shiga halaran koyon ilimin tatsuniya. Addinin ku ya zamto daga tatsuniya she tatsuniya kaɗai. Daga cikin abin da mushrikai suka nemi su tuhumi Alkur'ani da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta faɗin su asatirul awwalin tatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. To ga irin shi nan, mutanen Tijjaniya ba su da wani aiki she kikkire kikkire zancen da bai da kan gado, bai da kan gado samsam. Yanzu dan Allah ku diba ku ji abin da wannan malami yake faɗa.
Sai mahaifin shi shine Shehu Muhammadu Budi Waya ya kai shi wajen Shehu Tijjani, ya ci gaba shi ɗariƙa. Eh, shi Shehu Tijjani ce ai mu ɗariƙa, mu a lokacin ba su ɗariƙa ta kike zama kashifi, ba irin yanzu ba ne. A lokacin ana batun ɗariƙa da ilman da asararu da duniya jami'a ya tsaki, za ka hango aljanna irin yadda kake so, za ka hango Lauhul Mahfuz, ka ɗibi ilimin da kake so a lokacin.
To yanzu kun ji yana magana, wannan tatsuniya fa yake kawowa, amma kuma bai san cewa a cikin hakan nan shirka yake yi ba. Yanzu yana magana akan zama shiga cikin tasarrufacin Allah Tabaraka wa ta'ala, mutum yake zama kashifi, a yaye masa ganin komai da komai. Wannan ya saba ma Alƙur'anin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce fakashafna anka ghita'ak fa basaruka al-yawma hadid. Babu daman ka ga abin da baka taɓa gani a rayuwanka ba sai ranar mutuwanka da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labari a kai. To gashi ya zo yana cewa a ɗariƙa tun can baya ana yaye maka ka zamto kashifi, kana ganin abin da bai kamata ka gani ba, ka hangi su aljanna da makamantan hakan nan. Subhanallahi lazim. Abu na gaba shine ce wanda ya zaka hango Lauhil Mahfuz. Wannan tafka da warwara ne. Sun yi tafka da warwara gurin tuhuman Shehul Islam Ibn Taymiyyah. Kun san me suke faɗi akan Shehul Islam? A zamanin yaƙin Tatar, Shehul Islam Ibn Taymiyyah ya ƙarfafi musulmai, ya ƙarfafi gwiwawunsu da dantsansu gurin cewa insha Allah za su ɗaukaka kalman me? Kalman Allah. To she ya ce ma musulmai za su ci wannan yaƙin in. Aka samu waɗansu sufaye da suka haɗa baki da hukuma akan dan me sa zai ce za a ci yaƙi ba tare da ya saka insha Allah ba. Shehul Islam ya ce ba zai saka insha Allah ba, za a ci wannan yaƙi. Suka matsa she ya faɗa, Shehul Islam ya ce musu za a ci wannan yaƙi insha Allah tahqiqan. Ya ce to ina mai tabbatarwa ne, za ta alikan, ba wai ta'aliki da kuma saka zato akan za a iya ce ba. She suka tuhume shi da cewa ya san gaibu. Suka ce Shehul Islam yana hangen, yana haiken Lauhil Mahfuz, ya aka yi san cewa za a ci yaƙi? Suka jahilci cewa shi ya amfani da ayoyin Alkur'ani da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da cewa wa inna jundana lahumul ghalibuna. Sun manta da ayoyi na Alkur'ani da Allah Tabaraka wa ta'ala yake nuna cewa zai ba da nasara da rundunan shi, zai ba ma musulmai nasara. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Da waɗannan abubuwa ya kafa hujja kan cewa shi an ci wannan yaƙi. To yanzu ku dibi wannan malami ya zo yana
Zai shiga wauta kawai. In ya je jama'a ana fira, ya ji a cikin saƙon mai zakin Shehu Tijjani, sai ce kai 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 ne kake zagin shehuna, zagin shehuna Shi Ahmad Tijjani Zalanu. In san dan taurin kai me shi kai zai kai baka da kunya wannan yaron, me za ka yi? An zage shi din, an zage shi din. Kai kai, kaka sake, kaka sake, an zaga din. Ya ce Allah na roƙe ka, Allah ka turo Azra'ilu ya ɗauki ran shi.
Ya zo yana danganta domin ya tabbatar da waliyantaka ko kuma girma da kiman Shehu Ahmadu Tijjani. Gashi cewa yana ya ba ma yaro ɗariƙa, har wannan yaro in an yi mishi kashafi yana ganin dukkan kuma wanda Allah Tabaraka wa ta'ala nuna mana cewa kai da ganin abin da baka taɓa gani ba sai ranan da mala'iku za su ɗauki ranka. Fakashafna anka ghita'ak, Allah ce za mu yaye maka rufi, labulen da aka saka maka, fa basaruka al-yawma hadid, idonka ya bushe tangaran, zaka hangi abin da baka taɓa hanga ba. To ga wannan malami ya zo ya dangana ma wanda ya dangana ma wa wanda bai cancanci wannan ba, ko kuma ba mamacin da aka zo raye masa rai ba, kuma ya zo ya dangana masa ganin gaibu.
ittila'i a gaibu. Abinda suka tuhumi Shehul Islam da shi kenan. Wannan ba tifka da warwara ba kenan. Yanzu ku ba ku gani, yaro a matsayin shi na waliyi, wai a faɗan shi, tunda Shehu Ahmadu Tijjani ya bashi ɗariƙa, yake ma Allah gatse a kutse a lamarin Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda mala'iku da kansu Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun. Ba su a rigegeniya da Allah gurin zartar da abu ko wani hukunci, face mai da umarnin Allah suke aiki. Ta wasitan yaro gashi nan, domin wani bai biye masa ba, yana cewa Allah ya aiko mala'iku ya ɗauki ran wani, wai kuma hakan aka yi.
A ce za a je abincin, a ci abincin gaibu, a dawo. In ba kuɗi a sa hannu aljihu a ɗibo kuɗi daga halaran gaibu a bayar. Ce buziyana ɗan shekara bai ci 15 ba.
To kun ji ya ce yaro na shiga halaran gaibu ya ɗibo kuɗi a ci abinci a gaibu. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu, wanda shi yake riƙe da makullan gaibu wanda ba wanda ya shina shi Allah. To gashi malamin Tijjani ya zo yana ce muku yaron da Tijjani ya bashi ɗariƙantaka ko Tijjaniya yana shiga mafatihin gaibu ya ci abinci a ciki, ya kamfaci ilimi a ciki. Allah nuna mana kuma wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ardi wala ratabin wala yabisin illa fi kitabin mubin. To ga yaro da Shehu Ahmadu Tijjani ya bashi ɗariƙa yana kutse a cikin wannan. Subhanallahi alazim. Sa'annan ya zo ya magana akan shiga cikin ilimi, a ɗebi ilimin gaibu a yi amfani da shi. A matsayin shi nawa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko shi fiyayye a cikin halittu. Allah Tabaraka wa ta'ala bai ba shi ilimi a cikin sauƙi ba, face shan da mala'ika ya shaƙe shi yana ikra ikra. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam na cewa ma ana biqari'in, har ya ce ikra bismi rabbikal ladhi khalaq. Ba ba shi ilimi cikin sauƙi ba. Annabawan Allah katakaf ba wanda aka ba ma ilimi a cikin sauƙi, amma gashi wannan malami na Tijjaniya ya zo yana iddi'a'in cewa a'a, shi wannan yaron in na kutse cikin Lauhul Mahfuz ya ɗebi ilimi a gaibu yanda yake so. Subhanallahi alazim. Ga Annabi Musa, yaya aka kare da shi tsakanin shi da Khidir? Yanzu ga Annabi Musa, ka diba ka gani, gari ya Allah ya ƙetara tsakanin tekuna domin ya je nemi ilimi. Wa idh qala Musa li fatahu la abrahu hatta abluga majma' al-bahrain aw amdiya huquba. Har izuwa lokacin da ya wahala ya tarar da wannan bawa, ya tarar da bawan Allah Khidir domin ya koyar da shi daga cikin ilimin da shi bai shina ba. Wahala yayi ba a cikin sauƙi ba, har inda rabuwansu ya zo tsakanin shi da Khidir, yake ce masa hadha firaqu baini wa bainik. Amma yaro kaman wannan dan Ahmadu Tijjani ya bashi ɗariƙa, a ce yana kutse cikin Lauhul Mahfuz ya ɗebi ilimi yanda ya ga dama, wannan zance ƙarya ne. Wannan zance ƙarya ne a gaskiya.